Hi and welcome back. Yau mun ce welcome to verb shine darasin namu. Saboda haka let's get started. Sai muka samu definition cewa a verb can be defined as the word, bi ma'ana verb za mu iya bayaninta akan cewa ita ce word, kalma wacce take mai kenan describing, take siffanta, or expresses, ko take mana bayanin me kenan, a state of being, bi ma'ana hali. Za mu samu misali don't worry, ko kuma an action, ko kuma aiki. So kafin mu samu examples din, mu ce verb in Arabic muna nufin fi'ili kenan. Fi'ili a nan ne za a samu ko fi'ili mad ko mudari ko amr da sauran bayanan da ya ta'allaka da su. Saboda haka muna magana akan state of being, hali kenan, ko kuma action ko aiki. For example, sai muka ce I am happy, I am happy, ina cikin farin ciki. So verb a wurin nan ita ce kalmar nan ta am, ita ce verb. Sannan nan na biyu, she is quiet, bi ma'ana tana cikin hali na shiru, ba surutu take ba kenan, shine ma'anar. So verb a wurin nan ita ce kalmar is, is. So a nan irin nan wurin misali mai makamancin irin wannan ko wannan ko irin wannan, shine za mu ce nan wajen muna bayanin state of being, state of being, kamar za mu ce yanayi da mutum yake ciki ko kuma hali da ake ciki. Amma kamar nan sai aka ce I work every day, ina aiki kullum. So verb a wurin nan ita ce kalmar work. Sannan nan we cook together, muna girki tare. Verb a wurin nan ita ce cook. So kun irin nan wannan misalin da makamancinsa shine sai mu ce nan muke da action. Kun ga bambancin state of being da kuma action, shine ma'anar. Saboda haka za mu yi we'll talk about auxiliary verb, wanda za ku ga gashi helping verb. Sannan za mu yi magana akan main verb. Saboda haka bari mu tafi gaba. Idan muna magana kan auxiliary verb, kalmomin da za ku tuna da su su ne am, is, are, was, were, has, have, had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will, da kuma would. So wayannan kalmomin ya kamata a ce mutum ya iya haddace su, kuma God willing abu ne mai sauƙi. Misali, ga yadda za ka yi sai ka haddace su, sai ka ce am, is, are, was, were, has, have and had. Wani lokacin mutum na yi akwai ƙarin kalma da nakan iya sawa a wajen karatun saboda dai ya zanto mutum ya haddace ne, amma ba tana cikin su ba ne. Kamar yadda nace has, have, and had. Kun ga babu ba mu da and a ciki, amma saboda kawai a haddace ne. Bari ɗan tafi a slowly, ba da sauri ba. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Do, does, did, do, does, did, do, does, did. May, might, must, may, might, must, may, might, must, may, might, must. Can, could, shall, should, will, and would. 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 Can, could, shall, should, can, could, shall, should, will, and would. Abu ne mai sauƙi. Yanzu bari biyu su a lokaci ɗaya. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will, and would. Am, is, are, was, were, has, have, and had. Do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will, shall, should, will, and would.
Bari in kamar su uku sai mu ci gaba da darasin. Am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would. Am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would. Am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would, will and would, will and would, will and would. Shikenan mutum ya haddace. So in zaka tuna auxiliary verbs, sai ka tuno su kawai: am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would. So sai dai nan ɓangaren daga nan may, might, must, can, could, shall, should, will and would, ku tuna su modal verbs ne. Duk da nan waje, duk da ga sunan auxiliary verbs ne, nan gashi bayani da muke, kar a manta su akwai verbs inda ake kira modal verbs. So wa'innan modal verbs ne. Sannan ɓangaren am, is, are, za mu ce auxiliary be ne wannan am, is, are ɗin. Haka kadalika was, were. Tunda sun am, is, are suna magana akan present ne, su kuma was da were suna magana akan past. So su auxiliary ne ɓangaren be. Sannan nan has, have, had auxiliary ne ɓangaren have. Sannan do, does, did auxiliary ne ɓangaren do. So kar a rikice. Da mutum ya ce auxiliary verb be, sai ya tuna am, is, are, was, were. Auxiliary have, has, have and had. Auxiliary do, do, does, did. In kuma nan game da faɗa muku may, might, must da sauransu modal verbs ne. Amma da zaran kawai mutum zai ce na auxiliary verbs, sai ya tuna am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would. That is it, shikenan. Yanzu bari mu tafi kan misali, sai mu warware tsakanin auxiliary verb da kuma main verb. A misalin farko sai aka ce I am writing, ina rubutu kenan. So kun ga am ita ce auxiliary verb, writing ita ce main verb, kar a manta haka. We are resting, muna hutawa. Are ita ce auxiliary verb, resting ita ce main verb. I have finished the work, na gama aikin. Have ita ce auxiliary verb, finished ita ce main verb. She has come, ta zo. Has ita ce auxiliary verb, come ita ce main verb. Kun ga ma launin da na sa su. Sai mutum ya tuna main an sa mai launi na green. To ga sunan ma writing, resting, finished da come da an sa musu launi na green. Auxiliary an sa mai duk gashi nan kun ga kala ɗaya. Sai aka ce you have done this before. Kun ga have shine auxiliary verb, done shine main verb. So dama ai kun tuna am, is, are, was, has, have and had, do, does, did da sauransu. Good. So sai bayani na gaba wanda shine ba ko da yaushe ba ne idan kaga am ita auxiliary verb ce ko is ko are ko was. Me nake nufi da haka? Bari mu tafi nan gaba. A irin wannan misalin, I am a teacher. Am ita ce verb, so sabida haka ita ce main verb. Kun ga launin ya tafi da main verb, launin green. So am a nan wurin ita ce main verb. Kun ga nan akwai bambanci da I am writing, we are resting. Nan aka ce I am a teacher. So am a nan ita ce main verb. Ku duba nan ma we are friends, mu abokanai ne. Are a wurin nan ita ce main verb. Nan akwai bambanci tsakanin we are doing kaza. Sannan nan aka ce I have a son, ina da ɗan ɗa. Have a nan ita ce main verb. Kun gani akwai bambanci da cewa I have done kaza, na yi abu kaza. Sai aka ce she has a house, tana da gida. A nan wajen has ita ce main verb. Kun gani akwai bambanci a ce she has done kaza, ta yi abu kaza misali. Sannan you have a daughter, kana da ɗiya. Kun ga nan wajen have ita ce main verb. Akwai bambanci nan ya sha bamban da a ce you have done kaza, ka yi abu kaza. So kar a samu rikicewa da wannan. Yanzu mutum zai gane akwai lokacin da in na ga am ko are ɓangaren wannan wurin was, were, Zai iya tunawa cewa oh, akwai yanayin da idan na gan su ko na ga na gani kamar haka, su ne fa main verbs a wurin. So a lokacin kuma ba auxiliary verbs ba ne. So ka iya bambance a cewa I am kaza da kuma I am doing kaza, we are kaza, we are doing kaza, I have kaza, I have done kaza, she has kaza, she has done kaza, you have kaza, you have done kaza. Bi ma'ana kana da kaza ko kuma ka yi kaza, kai kaza ne ko kuma kana yin kaza. So mutum ya yi ƙoƙari ya gane irin wannan difference ɗin. I hope ba a samu confusion ba. Sannan kun ga nan we have a house, muna da gida, wanda have ɗin ita ce main verb. Good. Nan ɓangaren kuma sai aka ce I've done it, kamar abu ne aka yi aka ce yi kaza, ka yi kaza, eh, I've done it, na yi. Daidai ne, wanda ma'anar ita ce I have done it. I've ɗin ma'anata I have, daidai ne. So nan sai aka ce she's come, daidai ne, wanda ma'anar magana shine she has come. Sannan sai aka ce we've eaten, mun ci abinci, ma'anar da take nufi shine we have eaten. Sannan nan aka ce they've done their best, sun yi iya yin su ƙoƙarin su kenan, sun yi abin da za su iya. Daidai ne, wanda abin da yake nufi shine they have done their best. Sannan nan aka ce you've gone home, ka tafi gida, wanda yake nufin you have gone home. So abin da nake so a gane, shin a koda yaushe ne zaka iya amfani da sauti na kawai ka ce I've sai ka ƙarshe magananka, she's sai ka ƙarshe maganan, we've sai ka ƙarshe maganan, they've, you've? Shine abin da za mu tafi nan gaba. Ba ko da yaushe ba ne zaka yi amfani da irin wannan siga din, kamar misali I've wanda yake nufin I have, ko kuma she's wanda yake nufin she has da sauransu. Misali, bari mu tafi. Kun ga nan wajen I've a daughter, I've a daughter, irin wannan haka ba ka amfani da shi wai da nufin cewa I have a daughter. A irin nan wurin kun tuna ma'anar I've shine I have. So amma a irin wannan yanayi baka amfani da shi ka ce I've na ma'anar cewa ina da kaza. So idan irin wannan ma'anar zaka ba da, sai dai ka amfani da cikakkiyar ka raba su su zanto I have kaza, ina da kaza, amma ba wai I've kaza da ma'anar cewa ina da kaza. Ku duba misali na gaba. You've a son. You've wacce take nufin you have, kana da ɗa. Ba za ka amfani da irin wannan sigan ba ka ce you've a son ma'ana cewa kana da ɗa, sai dai ka raba su su zanto you have a son. Ku duba nan wajen we've a house. Ba za ka amfani da wannan sigan cewa muna da gida ba, sai dai ka amfani da wannan we have a house, mu na da gida. So abu ne mai sauƙin fahimta yayin da za ka ce misali ina da kaza, so ka raba su misali irin wannan ma'anar sai ka raba su. Kun ga nan wannan they've money, ma'anar they've shine they have, so wai suna da kuɗi. A'a, irin nan wannan sai ka raba su ya zama they have money, sai furucin da zaka amfani da shi ne they have. Ku duba nan she's a bike da kake nufin cewa tana da bike. So irin wannan misalin ba za ka yi amfani da wannan inda ya zanto an dunkula kalmomin guda biyu haka, ko kuma an haɗa kalmomi guda biyu suka zanto suka ba da irin wannan sautin. Abin da za ka amfani da shi ne she has a bike, tana da bike. Sai aka ce he is a car da ma'anar cewa he has a car, yana da mota. Kar ka amfani da wannan, wanda za ka amfani da shi shine he has a car. Sannan nan wurin ma I'd a house da ma'anar cewa misali kana magana da ina da gida. So sai dai ka yi amfani da I had a house, kana magana da ina da gida. I have a house yanzu kenan ina da gida. I had a house da ina da gida, shine bambancin ma'anar. So nan sai dai ka raba su. Da kuma nan you'd a house, ba za ka amfani da shi cewa da kai kana da gida ba, sai dai ka amfani da wani sigar you had a house, da kana da gida. You have a house ma'anar shi shine kana da gida, muna maganan yanzu. Amma you had a house da kenan, da kana da gida. So lokacin da za ka yi magana irin cewa ina da kaza ko da ina da kaza, kana da kaza ko da kana da kaza, sai ka yi amfani da wannan sigar ta ka rarrabewa ka ce I have, you have, we have, they have, she has, he has, I had, you had da sauransu. Ba za ka amfani da I've, you've da su we've, they've, she's, he's da I'd da you'd ba. So shine abin da za a gane.
Amma misali in za ka amfani da cewa "I've had kaza", misali na mallaki kaza, wannan kun ga daidai ne. Nan I've a irin wannan siga nake nufi, I've za ta yi aiki. Ko kuma misali you've had kaza, you've a dunkule ta irin haka daidai ne, za ka iya amfani da shi. Ko kuma we've had kaza, nan zai yi. Ko kuma they've had kaza zai yi. Ko kuma she's had kaza shi ma zai yi. Ko kuma nan he's had kaza zai yi shi ma. Ko kuma I'd had kaza. In kuka ji an ce I'd had kaza, ma'ana shi ne I had had, I had had, domin I'd za ta iya ɗaukar ma'anan I would ko kuma I had, ko kuma nan wajen you'd had kaza. So a irin wannan, in misali kamar yadda kuka kalmar had, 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 had ta biyo ba, duk zai abin nan. Kar mutum ya rikice. Idan wurin nan ya zanto ya rikice mai, zai iya bin shi, idan ya ji sai ya ƙara komawa ya ji, sai ya ƙara komawa ya ji, har sai mutum ya gane bambancin. So abin da nake ƙoƙarin bayyanawa shine lokacin da za ka ba da ma'ana cewa ina da kaza, sai ka amfani da sautin I have, you have, we have a rarrabe ɗin nan, ba kaman I've, you've, we've, they've, she's, he's da kuma I'd da you'd ba. Amma kun ga irin nan kamar I've had, you've had, we've had, dunkule su haka ɗin is okay. So mutum zai iya tunanin ya tuno misalai da yawa wanda zai samu irin wannan. Good. Sannan nan ƙarshen misalin ne with money, ma'ana shi shine kana so ka ce we had money, da muna da kuɗi. Kun ga we have money ma'ana shi muna da kuɗi, muna maganin yanzu. Amma we had money, da muna da kuɗi. So nan sai ka amfani da sauti na we had ka raba su, ba za ka amfani da with money da wannan ma'anar ba. Hakanan she'd money da nufin cewa she had money, tana da kuɗi da, sai dai ka amfani da sauti na she had money. Da kuma na he'd a car da wai cewa ma'anar he had a car, da yana da mota, sai dai ka amfani da wannan sautin. Kun ga we had money, da muna da kuɗi, she had money, da tana da kuɗi, he had a car, da yana da mota. So sai dai ka amfani da wannan sigar, ba ta wancan da he'd, she'd da we'd ba. Amma ku duba kamar yadda muka sama ɗazu, za ka iya samun we'd had wadda da take nufin we had had, we had had kaza, ko kuma she'd had kaza, ko kuma he'd had kaza. Duk sai ƙarashin bayanin ya biyo misali ƙarashin magana da kake so ka faɗa. Briefly, a taƙaice, lokacin da za ka yi magana, misali ka ce ina da kaza, ka mallaki kaza, ko kuma da ina da kaza, kamar ka ce misali gida, mota, yaro. So ka amfani da sauti I have, you have, they have, she has, you has, you have, amma ba za ka yi amfani da kar ka yi amfani da sautin I've ko da yake da ma'anar I have ba, ba ko da yaushe za ka yi amfani da wannan sigan ba. Ko ka ce you've wanda yake nufin you have. Shine bayanin. Saboda haka I hope bai zanto an samu confusion ba, kuma I hope an gane topic din, kuma I hope mutum zai iya tuna auxiliary verbs da an ce am, is, are, was, were, has, have and had, do, does, did, may, might, must, can, could, shall, should, will and would da sauransu. Mutum sai ya haddace su haka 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 haka, mutum ya saba da sauransu. Saboda until next time,